الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 21 ga watan 5, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 1442, domin ci gaba da inda muka tsaya jiya game da wannan daura da take gudana a masallacin Anas bin Malik da yake Muri cikin garin Sokoto. Jiya, idan ba ku manta ba, na yi bayani akan ma'anar gado da kuma haƙoƙin da suka rataye ga dukiya da rukunan gado. Na shigo cikin abubuwan da ke sa a yi gado, su ma na karanta su, cewa dalilan da ka sa a yi gado guda uku ne, da nasaba. Nasaba ta hada da usul da furu da hawashi. Sannan na yi magana akan ingantaccen aure, aure ingantacce. Sannan na yi magana na ƙarshe akan wula, haka ne ko? Sannan na yi magana cewa Malikiya sun ƙara da cewa akwai abun da ke sa a gado na huɗu, shine mi? Baitulmal. Suka ce baitulmal yana gado. Na buga misali, muna cikin lokaci yayi, wanda a halin yanzu baitulmalin da muke da shi na gwamnati ba irin wancan na lokacin Musulunci ba. Wancan na lokacin Musulunci yana biyan bukatun talakawa da mabukata, amma na yanzu sai dai ya biya bukatun waɗanda ake son ya biya bukatunsu, waɗanda galibi waɗanda suke riƙe da taskokin sai dai su da 'ya'yansu da waɗanda suke so, amma wani talaka ma yunwa za ta kashe shi. To kun ga ba irin wancan baitul mali ne ba. Saboda haka idan mutum ya bar kila mace wadda ba ta iya canye gado, to ƙara a bar mata dukiyar nan, yan uwanta masu amfana da ita, da a kai ta baitul malin gwamnati wani ya sa biro ya kwashe ta, kuma ƙarshen ta yi amfani da ita inda bai dace ba. Wasu su rabe ma 'yan mata, wasu su rabe ma area boys, wasu su yi makamantan waɗannan. Amma ita da babanta ya tara ta, to duwar aka yi irin wannan ta'addancin ba za ta yi shi ba. Saboda haka ko cikin Malikiya akwai saɓani wanda yake ba duka suka yarda da cewa baitul mal yana gado ba. To sai kuma mawani il-irth, akwai abubuwan da ke hana ai gado. Kamar yadda wasu abubuwa suke sa ai gado, kuma akwai abubuwan da suke hana ai gado. Abubuwan da suke sa ai gado guda nawa ne? Guda uku ne an kai ittifaki a kai: ingantaccen aure, nasaba da wula, sai baitul mal wadda akwai saɓani a kanta. To abubuwan da ke hana ai gado su kuma su ma guda uku ne. Na farko akwai rik, bauta. Sannan akwai na biyu alƙatlu, wanda ya kisan kai. Idan mutum ya yi kisan kai, to an haramta mishi gadon wannan da zai gado. Kamar misali, mutum ya kashe baba ne, kila baba ne mai kuɗi ne, kuma bai bashi kuɗi, kuma yana ganin ga lokaci shi na ta tahiya, sai ga kai, bare ya kashe shi dai saurin samun kuɗin nan, ka a zo in bai kashe shi ba kila ma rige uban mutuwa. To in ya kashe shi, to an haramta mishi gado. Kun gane abin da ka nuyi ko? To sannan akwai saɓanin addini. Musulmi bai gadon kahiri, kahiri bai gadon musulmi. Shi dai musulmi in an raba gado to ba za a bashi ba, saboda hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a laysa lil qati, ba shi ba, la yurathul muslim kafir, musulmi ba zai gadi kahiri ba, walal kafirul muslim, haka kuma kafiri ba zai gadi musulmi ba. To in aka samu irin wannan, musulmi idan sun raba gado, cikin ayoyin da aka yi mana tafsiri jiya da rabon gado tun daga farko har ƙarshe, Allah bai ambaci cewa mu ba kahiri gado ba. Ko akwai an ambata? To.
To kun ga kenan babu, bai da wuri ciki. Sannan su kahirai in su sun raba dukiya, suna ba musulmi? Ba su ba musulmi. Saboda haka, amma in mutum baban shi yana kahiri, shi ya musulunta, aka ɗibo wani abu cikin dukiya an ka bashi, malamai suka ce in yana so ya ansa, ai ba rabon gado na ba, tun da rabon gado wanda Allah raba shi a rabu. Amma yanzu ɗebo an kai an ka baka, in kana so ka ansa, in baka so ka bar musu abinsu. Amma musulmi in an raba ba za a ba kahiri ba. Saboda haka waɗannan suna cikin abubuwan da ke hana a gado. Idan mutum ya zamo bawa, misali kama a ce yanzu da wannan da wannan suka haɗa kuɗi suka sayo ni a matsayin bawa kasuwa, da wannan da wannan uwanmu guda ubanmu guda, amma ni ina can riƙe matsayin bawa, su kuma suna nan ba matsayin bayi ba, 'ya'ya suke. To sai baban mu ya mutu, za mu yi gado ko ba za mu yi gado ba? To za su dai gado, ni ba da ni ba. Saboda haka waɗanga da a matsayin 'ya'ya ba a ɗauke su akan bayi ba, to su kaɗai za a ba wannan dukiya. Amma ni da nake matsayin bawa wurin wani, ni kaina ma duke shi ce. In ya gana ma sai da ni kamar akuya a raba mu ɗaya ne kuɗi. Kuma ga waɗanda uwan mu guda uban mu guda, amma me ya hana in gado? Wannan bautar da nake cikinta. To kaga uwa ɗaya uba ɗaya, amma ba za su yi gado ba saboda wannan bauta. Amma da za a ce an yanta ni, kila mai gidana wanda ya sai ni ya ce to na yanta ka, ya yanta ni, bayan minti 5 sai aka ce baban shi ya rasu. To ba su ɗaya za a ba dukiyar nan ba, hanni sai na shigo, saboda yanzu ba ni ɗauke da mi, ba ni da ɗauke da bauta. Kun gane abin da ake nufi ko? Wannan shine ƙangi na bauta. To sai alwarithuna minar rijal, masu gado daga cikin mi? Maza. Masu gado daga cikin maza su 15 ne. Za mu ɗauke su da Larabci, sannan in zo in ɗauke su da Hausa, saboda abin ya na fahimta muku son aiki. Kun gane ko? Na farko akwai ibin, akwai ibin, akwai ibin al-ibin, mahama nazala abuhu. Kamar mi kenan? Ibin, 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 wa in nazal. Ma'ana akwai ibin ɗa, ɗan da ka haifa na cikinka yana gadonka. Kada ku manta nan alwarithuna minar rijal, masu gado maza ɗaya ne za mu lissaho su 15. Akwai masu gado mata, amma yanzu nan muna magana masu gado mi? Maza. Akwai ɗa, akwai ɗan ɗa, ko da baba ne ya yi ƙasa, a ce ɗan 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 ɗa, ko jika jikan jika, tattaɓa kunne duk yadda ya ƙasa. Nawa kenan? Biyu. Ko ba biyu ba? Akwai uba. Nawa kenan? Uba kai tsaye na tsatso. Akwai kaka, uban uba, da uban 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 uba, duk yadda ya sama. Nawa kenan? Eh? Akwai ɗa, akwai ɗan ɗa ko da ya yi ƙasa, akwai uba, akwai kaka ko da ya sama. Nawa kenan? Hudu kenan. Yawwa. Ehe. Akwai ɗan uwa shaƙiƙi. Wanda aka ce ma ɗan uwa shaƙiƙi shine ɗan uwan da kuke uwa ɗai uba ɗai. Kamar yanzu da ni da wanga, uwanmu guda ubanmu guda, shi shaƙiƙi na ne, ni kuma shaƙiƙin shi ne. Kun gada abin da ka ko? Biyar kenan. Akwai ɗan uwa li'abbi, akhul li'ab. Ɗan uwa li'abbi shine kamar da ni da wanga, ubanmu guda amma uwa kowa da tashi. Shi aka nuni da li'abbi, ma'ana wanda an ka haɗa uba da shi. Akwai Ibnin li'um, akhun li'um. Akwai akhun li'um, ɗan uwa na wajen uwa. Kamar da ni da shi malamin nan, a ce innanmu ta fara haihuwa ta, sai suka rabu da babana, sai ta je ta auri mahaifin shi, shi kuma aka haife shi wani wuri. Mi muka haɗa da shi? Uwa muka haɗa da shi. Saboda haka ni ɗan uwan shi ne na wajen uwa, shi ma ɗan uwana ne na wajen uwa. Saboda haka Laraba suna ce mishi mi? Akhul li'um. Ni akhul li'ummin shi ne, shi kuma akhul li'ummina ne. Kun gane waɗannan? Waɗannan tsare-tsare da matakai dole sai an kiyaye da su, don in aka shiga cikin lissafi baka fahimce su ba, to rudu za ka samu. To sai na gaba, ɗan ɗan uwa shaƙiƙi, eh, ibn akhu shaqiq, ɗan ɗan uwa shaƙiƙi. Wannan ba na ce ɗan uwana ba shaƙiƙi, to ɗan shi yana iya gado na. Haka ɗana yana iya gado ne in ta kama. Kowane yana da nashi sharuɗa, za mu yi sharuɗan kowa, ba sharuɗan su guda ba. Eh?
Ɗan ɗan uwa ɗaya uba ɗaya.
Ko ƙaninka ko wanka wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya, ɗanai. Sannan ɗan ɗan uwa li'abbi, ɗan ɗan uwa wanda ake mi uba guda. To a nan yanzu wannan mataki babu ɗan ɗan uwa li'ummi, ba ɗan gidanku na ba. An hishe shi. Kun ga ta yaƙi ana ragewa kenan. An ce ɗan uwa shaƙiƙi, ɗan uwa li'abbi, ɗan uwa li'ummi, duk sun shigo ko? Sai aka ce to yanzu sai aka sake cire 'yan gidan kuɗai, ɗan ɗan uwa shaƙiƙi, ɗan ɗan uwa li'abbi, ɗan ɗan uwa li'ummi ba ɗan gidan na ba, ɗan wani gida na, don ɗaukata ya koko an kai haka ta can ta haihuwa wuri, to ɗan suna ita ataku. Kun gane ko? Sai ammu shaqiq. Ammu shine baffa ko? Ƙane kowa na uba, ƙanin mahaifinka kowan mahaifinka, wanda da shi da mahaifinka uwarsu guda ubansu guda, shine ammi shaqiqi. Kun gane ko? Sai kuma ammi li'abbi, wanda da shi da mahaifinka ubansu guda ba da uwa ba. Nan kuma an hidda ammi li ummi don ba ɗan gidanku na ba shi ba. Kun gane? Can an sa abun ga ɗan uwa li ummi ko? Aka tona aka cire ɗan ɗan uwa li ummi ko? To yanzu kuma ammi li ummi ba da shi ba, ba ɗan gidanku na ba. Kun gane ko? Daga nan sai mi? Sai ɗan ammi, ɗan baffa shaƙiƙi. Kun gane ko? Sai ɗan baffa li'abbi, ba da ɗan baffa li'ummi ba. Kun fahimci wannan? Yanzu mahaifinka a ce yana dawa ko ƙani, kaka rabe tsakanin wa da ƙani, yana dawa. Bari mu ɗauki misalin wa. To wannan ƙanin mahaifin, wan mahaifinka in ta kama yana ai gadonka, haka ne ko ba haka ba? A ce wasu guda ubansu guda da mahaifinka. Haka kuma ɗanai shi na ai gadonka in ta kama, kuma kai ma kana ai gado ne. To shi ake magana. Kun gane abin ka ko? Haka kuma ƙanin mahaifinka ko wan mahaifinka wanda sun ka haɗa uba ba da uwa ba, wancan sun haɗa uwa da uba, wanga kuma uba ɗaya sun ka haɗa, shi yana iya gadon ka, kana iya gado ne. Sannan ɗa ne shi na iya gadon ka, kuma kana iya gado ne. An gane wannan? Sai mi? Sai miji. Miji yana iya gado. Wa zai gado? Ai ba dangin tana ba, ko dangin tana? Ƙarshen ta ma ba su da alaka, kila ma harshe bai haɗa su ba, ba ma yaren su guda ba, ba yankin su guda ba, ba al'adar su guda ba, addini ya haɗa su, haka ne ko ba haka ba? To amma zai gade ta saboda aure na cikin dalilan da ka sa ya gado, yana cikin asbabul mirath. To aure yasa zai gade ta, shi ma na cikin, shine na 14. Sai na 15 shine wanda yanta. A'a, ba bawa ba, wanda ya yanta bawa. Misali yanzu kai Sai wani ka yi, kai an mai kuɗi, ka je kasuwa kana yawo kana son ka sai ka gani sai ka sayo ni. To da ka sayo ni ina nan ƙarƙashin ka, sai ka yanta ni. Yanzu na zama ɗa ko ban zama ɗa ba? Sai ni mutu, banda wani mai gado, to kai za ka gade ni, shine kai ka yanta.
To shi shina gadon ka.
Shina gado.
Kai kana gado ne.
Kwarai, kowa yana ta wurin wani. Za ka gade shi, zai gade ka, amma kowane yana da sharɗa sai in sun cika. Don shi mai gidan yanzu ƙarshen ta yana da mata, yana da ɗaya, ya za a yin gade shi? Sai shi na nan ƙadago ne shi ma wanda nake. Saboda haka in bai da wani mai gado ko kuma yana da waɗanda ba su ɗauki dukiya, kila yana da ɗiya da mata, in an ba mata nata, an ka ba ɗiya nata, kaga abu zai saura ko? Sai in zo in kwashe saura in yi asibci. Kun fahimci wannan? To waɗannan su ne alwarithuna minar rijal, su 15.
Malam.
Na'am.
Shi wannan bawan da ka yanta yanzu, for example, a ce kila ko da wanda ya yanta shi da ya zama ya mutu, ya zama bai da masu gado, shi zai iya kwashe duka abin da
Kwarai, kamar yadda kai za ka kwashe komi. Ka yanta shi ma a cikin rayuwa, bale abin da ka aje. Yantawa ta hidu abin da ya aje muhimmanci. Haka ne ko ba haka ba? Yawwa. To
Ba shi wanda ya kama shi din nika magana. Shi zai iya kwashe komai naka?
Ba ni'ima kai mishi ba ka yanta shi zama mutum. Da kuɗin da ka aje da wannan gare shi, mu yahi falala? Yantawa ta hi falala, bale abin da ka aje. In baka da kowa zai zo ya kwashi gaba ɗaya, sai in baka da kowa. Kamar yadda ka siyo shi wani wuri ba a san kowa nashi ba, ka yanta shi, gashi da dukiya, ya mutu, bai da mata, bai aure, bai da 'ya'ya. Saboda haka sai ka kwashe komi.
Malam, nan kenan in mata, in kana da mata. Farilla ta ta kuma bar mai kwashi.
Sai ta bar mai saura ya kwashe. Tun da dama kun san gado akwai farilla, akwai asibci. To kaga shi ya ɗauka asibci kenan, matar shi ko ƴar shi ta ɗauka farilla. Kun fahimci wannan? Zan sake maimaita su. Na'am.
Can mun yi bayani akan ikhtilafu din. Kila ɗa bai gadon uba ne in shi na kafiri, ko kafiri bai gadon
musulmi.
Musulmi, eh. To kuma nan gashi mun to akan zawaj. Aure na cikin abin da zai kulla alaka ta gado. Kila na auro abin nan ahlul kitab wanda yake kila musulunci ya ta aure ta. To ita tsakanina da ita akwai gado?
Babu, ai ba musulmata ba.
Iyaka ta yadda in ta
In kan mutu, ɗiyan nan ɗaya za a ba abin da za a ba su, ita kuma sai an jima.
Ita ko Allah ya
Eh, Allah ya sauka lahiya.
Da cewa kuma sun biyo sun bi uwa sun zama kafirai ne.
A to in sun to ba a ba su.
To dukiya ba ku ba ka.
Duk duke da ita da ɗiyan duk gaba ɗaya sun ƙi musulunta, ba a ba su, sai a ba ƙaninka ko ɗan ƙaninka. Waɗannan dalilin sahu can za a koma. Kai ka haihe su, amma tun da ba addinin ku guda ba, ba su gadon ko irin wannan, sai a ce musu sauka lafiya.
Amma ya raba an baka, za ka yi karɓa?
Za ka
Za ka iya karɓa ya an je sai an ka ɗauko an ka baka wani abu cikin wanda nasu misali.
Kana matsayin mi kenan?
Kana miji.
Kana miji.
Za matar ba musulma ba ce, kai kana musulmi.
A to ai dama wannan su ba su da tsari, kwashi a ɗaya za ka yi. Ba su da tsari ko suna da tsari? Ba su da tsari. Sun bar addinin su. Duk abin da bai musu daɗi ba sun goge shi, abin da ya dan musu daɗi sun ka ɗauko. An fahimci wannan ko? Saboda haka yanzu akwai buƙatar mu hardace waɗannan. Sannan hardace su da za a yi, za a hardace su mataki-mataki, saboda yadda kun ga an lissaho su, to haka darajar su take. Wanda ya kuwa daraja, sannan mai bi mai, sannan mai bi mai, sai in babu wanga sannan wanga, in babu wanga sannan wanga, in babu wanga sannan wanga. Akwai suna iya haɗuwa, amma ba lalle ne su haɗu duka ba. Saboda haka akalla ko da baka iya haddace su da Larabci, ka haddace su da mi? Da Hausa. Kaga ɗa, ɗan ɗa ko da uba ne ya yi ƙasa, uba, kaka ko da ya sama, ɗan uwa shaƙiƙi, ɗan uwa li'abbi, ɗan uwa li'ummi, ɗan ɗan uwa shaƙiƙi, ɗan ɗan uwa li'abbi, baffa shaƙiƙi, baffa li'abbi, ɗan baffa shaƙiƙi, ɗan baffa li'abbi, miji wanda yanta. Sun cika ko ba su cika ba? Ibn, ibn al-ibn wa in nazal, abun, jaddun wa in ala, akhu shaqiq, akhu li'ab, akhu li'um, ibn akhu shaqiq, ibn akhu li'ab, ammu shaqiq, ammu li'ab, ibn ammu shaqiq, ibn ammu li'ab, Zawj al-mu'tik. Wannan su ne guda 15. Sai ɓangare na biyu, alwarithatu minan nisa, masu gado mata. Su kuma ala ɗariƙatil basti ashara, su 10 ne in aka buɗe su. Akwai ya bint, bintul ibn mahama nazala abuha, ummun, jaddun min qibl al ab, jaddun min qibl al um, ukhtu shaqiqa, ukhtu li ab, ukhtu li um, zauja, mutika. Guda nawa kenan? Guda 10. Akwai bint, ɗiya, ɗiyarka ta tsotsonka, ita ce ta ɗaya. Akwai bintul ibn, ɗiyar ɗanka. Baka da ɗiya kai tsaye, amma kana da ɗa, shi ko ɗan nan ya haihi ɗiya, to wannan ɗiya tana iya gadon ka ta hanyar babanta. Kun gane ko? Akwai uwa, mahaifiya ta kai tsaye. Akwai kaka mace ta wajen uwa, akwai kaka mace ta wajen uba. Kana da kaka biyu, akwai ta wajen uwa, akwai ta wajen uba, duk suna gado. In sun haɗu duk suna raye, sai a haɗa su a raba musu. In ko guda annan, sai a bata, ko a dibi wadda ta yi zama kusa a bata. Duk waɗannan bayanai za su zo. Sannan ‘yar uwa shaƙiƙiya, kamar can cikin maza da anka ce ɗan uwa shaƙiƙi, yanzu ita kuma ‘yar uwa shaƙiƙiya. ‘Yar uwa shaƙiƙiya, mace wadda kuke uwa ɗaya uba ɗaya, ko ƙauna kace ko yakka. Sannan ‘yar uwa li'abiya, mace wadda kun ka haɗa uba, ita uwarta daban, taka mahaifiyar daban, amma ubanku guda. Akwai ‘yar uwa li'ummiya, ‘yar uwa wadda kuka haɗa uwa, ba mahaifinku guda ba, amma mahaifiyarku guda, ko kila sai da aka haife ka babanka ya rasu, ta yi aure wani wuri aka haife ta, ko kuma bil aks. Kun fahimci wannan ko? Sannan kuma me? Eh? A'a, me yasa ba a kawo ɗan ‘yar uwa shakikiya ba?
Saboda ba ɗan uwanka ne.
Ɗan uwanka ne.
Ba ɗan gidan ba.
Ba ɗan gidanku ne ba, ba ɗan gidan ne ba. Yanzu da ni da ‘yar uwata, in muka taso uwanmu guda ubanmu guda, ɗaki guda muke, abinci guda muka sharing, mutum guda kai mana tuwahi, komi ne ne, sai muka isa aure, da ni da ita wa zai tabbata gidan? Ni ɗaukowa zan yi in shigo da ita, ita kuma wa fitar da ita za mu yi. Saboda haka yanzu tun da mun hitar da ita, suna muka hitar da su? Ita kaɗai. Saboda haka ita kaɗai ka cin gadon gidanmu. Ɗiyanta da ta haifa can ubansu yake, ba su cin gado sai ta hanyarta. Kamar yadda ni ko wadda ni ɗauko, 'ya'yan da ta haifa nan 'yan gidanmu ne, amma gadon gidansu ba su ci sai ta hanyarta. Saboda haka 'yan an raba gado gidansu, ita ɗaya za a ba. Kun fahimta? Kenan tsari na musulunci akan tsabtace zuri'a akwai hikima gare shi. Shi yasa zina ta yi muni. Shi yasa duk abin da ya kawo mana wannan abu, wallahi zina tana ciki. Da za a ce an bar zina, wala da mun zauna lahiya. Kuma sai Yahuda sun san haka ne. Shi yasa duk yadda za a yi a kange, sai da an ka kange a ga cewa wani bai haɗo ya ci dukiyar wani ba. Shi yasa in mace ta abin nan ka sake ta, shari'a ba ta yadda kai tsaye ta je ta yi aure ba, sai ta yi mi? Sai ta yi idda. Iddan nan ɗaukan matakai ne ka a haɗa zuri'a wani da wani. In tana jini sai ta yi jini uku, babu cikin da ka ɗauka jini uku ko shi na nan ga mace. Da zaran ka sake ta ba ta yi jini ba wani wata, to kuma tana jini wata wata, kuma ba ta yi jini ba, kuma ba ta yi, to shikenan tana da ciki, to haramun na ta yi aure sai ta haihu. In ta haihu, dan wana A dama da abinka. Yanzu jini ya hita, babu komi cikin mahaifarta, to sai ta je kuma ta auri wani, shi ma yanzu can in ya samu nashi nan. Amma in ba a babu wannan, sai ta je da sauran jininka da sperm ɗinka can gidan ta zauna ta rayu. Kuma kaga yanzu an kai shi gidan da ba gidansu ba, sannan an sa ya ci gadon dukiyar da bata halatta gare shi ba, sannan an sa shi cikin waɗanda an muharraman shi, haramun ne ya gansu. Amma yanzu gashi ya tashi gidan yana kallon su, kuma an haramta mai ya aure su, don cewa za a yi ai yan gidan nan, alhali kuma yana auren su. Shi yasa duk bala'i inda yake zina, babu bala'in da ya kai zina bayan shirka, don ita ka harwatsa al'amura. Shi yasa an ka ce ko da ba shi yasa aka yi maganar la'ani ba, mace tana rawar kai, kai ka san ba abin da gudana tsakanin kawai sai ka ganta da ciki, ka ce kai baka yadda ba, ta ce ita bata yadda ba, sai a ce to a ce a yi rantsuwa. To in kun kai rantsuwa, rantsuwa na ita za a bar mashi, don ita adda ciki, kai ko shi kenan ka bar ranta, ta ɗauka ta kaya, bai gadon ka baka gado ne, sai da shiga dai ta ita. To saboda haka shi yasa ɗan uwa, ɗan yar uwa shaƙiƙiya ba naku na ba, ɗan yar uwa li'abiya ba naku ba ne, ɗan yar uwa li'ummiya ba naku ba ne, kuma ba an haramta maka aure su, ba 'yan gidanku ba ne, kuma ba ka auren su. Kila kun fahimci wannan. To daga nan sai mata. Mata mijin da ta aura yana yawa ba ma yankin su guda ba, amma za ta gaje shi saboda mi? Daraja aure. Daga nan sai wadda ta yanta, kamar can wadda yanta namiji, nan ma wadda ta yanta mace, ita ma tana gado wanda ta yanta ko da namiji ne, saboda dukiyar ta ce. An fahimci waɗannan ko? In ka haɗa su gaba ɗai su nawa kenan? 25. Maza 15, mata 10. Duk gaba ɗaya waɗanda ka gado suna wahal da mutane mutum 25 ne. Na'am.
Malam, game da munin rasu mutum, idan mai gida ya rasu ya bar mata da namiji ko biyu haka ko guda ma misali, mata suna su ko su uku, to irin gonaki haka da wasu dai kaddarori duk ba a rabawa. Shi namiji ɗin shi kan mallake har gidan na cikin da ake ciki.
Don me?
Saboda su misali yanzu ka ba shi ke wara su fito wala tun da biya.
Eh, misali wai don me aka haka nan?
Rashin kar a raba kai sai a ce a bari.
A'a, ai shi an raba kai. Ai ka zama abin ga me aka ce mishi, babba da jikka, ai shi an raba kai.
Sai su su yi aure, in suka yi aure har da suka tafi su shi kenan. Sai wata rana in shi mai wanda aka faɗi ya kila bai da kuɗi, ya ɗauki ɗan hili guda cikin hilallakin su ya sai suwa, sai a aika mata wagga 20,000, wagga 10,000, amma duk komai shi ka rage rikewa. To in ana cikin haka ɗin, idan ita ta rasu, mace ɗin guda da cikin ta rasu, idan an kuma sai wani abu sai a ɗaure, sai ga ana ba har ɗiyanta ana ba su, su ɗiyan nata suna gado kenan.
Ai ba a ma raba gado bale a ce suna gado.
To wani abu da aka ba su na matsayin gado na.
Wannan a'a, ba matsayin gado na ba, kyauta na an ka ba su. Gado kan sai lahira shi biya. Kwarai, kyauta ya ba su. Don in gado ne kiransa ai wanda ya sani ya zo a raba a ba uwan nata. Kuma sai a ce muna jin nauyi, jin wannan nauyin yasa sai ka kama ƙiyayya da mutum, amma baka iya nuna mai ga huska, amma kana ƙiyayya da shi saboda ya zalunce ka. Kuma tunda kun ga Allah ya yi shi tun da sama haka, kun san akwai matsala. Saboda haka babu wani dalili, duk wanda ya haka na azzalumi na, ya ci dukiyar marayi, kuma tana cikin abin da manzo Allah ya ce shi na kawo hushin Allah, cin dukiyar marayi.
Su ba su ko ɗauka wani abu na nan.
Eh, to jahilci ne. Sannan waɗanda ya kamata su yi magana sun ƙi magana, sun ƙi magana. Wasu kuma ba su iya ba. Yanzu akwai wani rabon gado da aka yi, abokina ne, koyau tare da shi muka yi sallah asuba. Yana da ƙanne guda uku, mata biyu, namiji guda. Sai wasu ta rasu, kuma dukkaninsu ba ubansu guda ba. Wasu ta rasu. Bayan ta rasu aka kira su gaba ɗaya suka zo suka zauna. Sai aka ce to, sai malamin da zai raba gado sai ce to ana bi in na ku bashi? Suka ce to gaskiya Ba su sani ba. Alƙali shi kamo malamin nan shi zane shi, shi ɗaure shi life. Saboda
Game da tambaya, mun sa lokacin tambaya, in suna tambaya karatu zai ɗan tsaya.
To, an ce duk wanda yake da tambaya ya rubuta, daga ƙarshe sai a yi su saboda karatun ya tafi. Kun ga yanzu irin wannan rabon gado shi aka ce ma rabon kura. Shi wa babba gaba ɗai, amma shi abai da komi. Yanzu haka haka ake. Lokacin da ya zo ya gaya min, sai ni ce mai tashi mu tai wurin malamin nan. Sai ce a ka bashi, ni ba zan ga laifin 'yan uwana ba, amma na bar su da Allah. Akwai matsala ko babu? Akwai matsala. Sai ni ce ba laihinsu na ba, laihin wannan malamin ne. To kaga irin wannan ya haddasa wani abu cikin zuciyar waɗannan mutane. Yanzu ba ma waɗancan ukun da aka ba wani abu, ko su tsakaninsu akwai wanda ka gani an ci amana te, kamata a ɗan ƙaro mai wani abu. To ina ga wanga da ba a bashi komi ba. To waɗannan bala'o'i su muka so mu kauce ma. Kuma muddin wannan ilimin bai hito hili ba, ana yi ne ana gogayya ta yadda ake yin karatun Ƙur'ani da sauran karance-karance, to ba a tsere wannan bala'i. Allah ya sauka. Saboda haka a taƙaice waɗannan su ne alwarithuna minar rijal da kuma alwarithatu minan nisa. Sai kuma ma'arifatul warithina bil fardi mahad aw bit ta'sib mahad aw bil fardi wat ta'sib ma'an. Wato waɗanda suke yin gado da farilla kaɗai suka keɓanta, su kullum farilla ɗaya suke ci. Akwai waɗanda su kuma kullum ba su cin farilla, asibci suka yi. Sannan akwai waɗanda sun ka haɗa farilla da asibci, in ta kama su ci farilla, in ta kama su ci asibci kuma tare, bayan an ba su farilla kuma a ba su asibci. Sai mun iya rarrabe su. Na farko, alladhina yarithuna bil fardi mahad, waɗanda kawai suke cin farilla kaɗai su ne al'ummu, uwa, koyo shi farilla ɗaya take ci. Ummul um, wace kenan? Kaka, uwa uwa, koyo shi farilla ɗaya take ci. Ummul ab, uwa uba, koyo shi farilla ɗaya take ci. Ukhtul li'um, yar uwa li'ummi, wadda an ka haɗa uwa ko, farilla ɗaya take ci. Akhul li'um, ɗan uwa li'ummi, farilla ɗaya yake ci. Zauj, miji, shi ma farilla ɗaya yake ci. Sannan zauja, mata, ita ma farilla ɗaya take ci. Waɗannan koyo shi farilla ɗaya ake ba su. Dama gado kun san kashi biyu ne ko? Akwai masu ɗaukar farilla, akwai masu ɗaukar asibci ko? To waɗanga farilla ɗaya suke ci. Sai kashi na biyu, alladhina yarithuna bit ta'sib mahad, waɗanda asibci ɗaya suke yi, ba su cin farilla su kuma. Koyo shi an ka motsa, me ake ba su? Asibci. To su ne akwai ibn, akwai ibn al-ibn, akhu shaqiq, akhu li'ab, ibn akhu shaqiq, ibn akhu li'ab. Su nawa? Eh? Su shidda. Na farko su nawa? Su bakwai. Masu cin farilla ɗai su bakwai. Masu yin asibci ɗai su shidda. Nawa kenan? 13. To waɗanda suke cin farilla kuma su yi asibci, an gane ko? Akwai bint, akwai bintul ibn, akwai ukhtul shaqiqa, akwai ukhtul la'ab. Su nawa? Su huɗu. Su huɗu. To sai kuma waɗanda suke cin tare, su ci farilla da asibci tare, akwai abun, akwai abul ab, uba da kaka. An gane ko? Duk waɗannan suna buƙatar mu hardace su. Eh? Ba mu isuwa ba?
Can da an ka ce shi
Oh, eh, haka ne. Bitasib ko? Akwai ammu shaqiq, baffa shaqiqi kenan ko? Ammu la'ab, baffa la'abbi, ibn ammu shaqiq, dan baffa shaqiqi, da ibn ammu la'ab, da dan baffa la'abbi, da almu'tik, da almu'tika, namiji da mace kenan waɗanda sun ka yanta. Ko? Akwai asaba. Su a asaba?
Eh? Asabatul mu'tiq aw mu'tiqa, dangi. To matsala ta wanda yanta namiji ko wadda ta yanta mace, in babu ta, danginta suna tuhuwa wurinta. Misali, wannan ni bawan wannan ne, bayan ya yanta ni kawai sai ni je ni ci gaba da sabuwar rayuwa, ko na fara kasuwanci, ina son kila ni ma in zo in gina sabuwar rayuwa. To sai ya zama me? Sai ya zama shi ya mutu, ina raye, amma yana da me? Yana da dangi. Kila yana da 'ya'ya, yana da mata, yana da ƙannan uba ko makamantansu. To daga baya sai ni mutu kuma ban aure ba. Wane ne ya cancanta ya gade ni? Shi. To ya riga ni mutuwa, yanzu wa zai gado na? Dangi ne. Ɗa ne zai gade ni ko 'ya'ya ne in bai da su, baba ne in bai da su, ƙanin baba ne in bai da su, inna te in bai da su, sai an samu dangi ne shi zai zo ya gade ni. To shi ne yake magana akan asaba na mutik ko mutika. In ya aure ya sai ka koma mu ka'ida yadda kowa an karɓa gado ne, haka shi ma za a raba gado ne. Amma in bai da kowa, to dangi na, ko kuma in ce dangi ne su za su gado na. Kun fahimci wannan? To sai mu ta gaba. Sai alfurudul muqaddara fi kitabillahi subhanahu wa ta'ala sitta. Allah maɗaukin sarki ya ambaci farilla. Me aka ce mu farilla? Eh? A'a. Halan can da an ce farilatu min Allah. Eh? Yawwa, abin da an ka rabonka wanda Allah ya baka ba a iya kauce ka da gare shi. Kila kun fahimta? Saboda asibci wani lokaci ana iya samu mi mai yawa, wani lokaci ai mi a samu kaɗan, wani lokaci ma ha sai a rasa. Amma rabonka da Allah ya yanka maka shina nan wanda yake bai canza, constant ne. Kun gane wannan ko? To Allah maɗaukin sarki ya ambaci farilloli a cikin littafinsa guda shidda. Ya ambaci nisf, ya ambaci nisf, sannan ya ambaci mi? Rubu', sannan ya ambaci mi? Eh? Sannan thumun, sannan mi? Sannan mi? Thuluth ko thuluthani, sannan thuluth, sannan mi? Sannan sudus. Waɗanga su aka ce mafurudul muqaddara fi kitabillahi subhanahu wa ta'ala, farillolin da Allah can da Allah madaukin sarki ya ce yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhil. To waɗannan wani calculation ne waɗannan ayoyin sun ka zo da shi, waɗanda babu lambobi. Kun san ma duk da wanga mathematics ɗin da ake magana tura sun to da shi, ba tura sun ka to da shi ba, na addini ne. Shi yasa ma lissafin akwai aljabra ko? Aljabra larabci ne. Duk abin da za ka ɗaukowa, ko da quadratic equation za ka ɗaukowa, ko simultaneous, ko duk wani abu da za ka ɗaukowa, to daga cikin waɗannan musulunci ya zo da shi. Za ka ji sun ce a ɗauki factors. Misali, na san akwai 'yan boko nan da yawa. Misali a ce x square plus 5x plus 6 is equals to 0, ko? Sai a ce mami, find the value of x. Eh? Ba haka nan na ba? Sai a ce ma find the value of x. Sai ka zo a ce to yanzu abu na farko ana son kai breaking, wai waga X ɗin ga, in an ce x square plus 5x plus 6 is equals to 0, to ita x ɗin ga mi a matsayin ta kenan? Tunda nan ga sai an ce dai square ce, nan kuma an ce x guda biyar, nan kuma babu komi, kuma an ce duk 0. Sai a ce abu na farko ka samo waɗannan abun ga factors ɗin. Waɗannan factors is they are two, either two or three. Supposed to be two or three, because if you say 2 plus 3 is equals to 5, 2 times 3, 6. So x square plus 5x plus 6 is equals to 0. Therefore, you have to break the equation. Sai mu ce, let us break it: x square plus 5x plus, eh? In ka ta haka nan har daga ƙarshe, sai ka gano mi? Sai ka gano ashe x ɗin ga dai ko dai ta zama 2 ko ta zama 3. Lokaci a bamu da sai mu tahi da shi ɗin ku gani. Bari mu tahi. To kan mu ce lokacin mu ga banza. Saboda haka duk wannan lissahin daga musulunci yake, hatta da abbreviation. A ce misali SSCOE, Shehu Shagari College of Education, menene, duk musulunci ya zo da shi. Mizzi shi ya fara yin wannan. Imamu Mizzi shi ya fara cewa in aka zo magana kutubu sita, sai ya ce in ka gana ya ha, ya ce ina nuhin Al-Bukhari. Ya ce in ka gana ya mimun, ina nuhin Muslim. In ni dalun, ina nuhin Abu Dawuda. In ni ta'un, ina nuhin Tirmidhi. In ni menene haka, in ni kafun, in ni haka, duk haka ya zo ya rinka cuccuɗe su. Da kaga harafi kawai yana nuhin kaza. Shi yasa mai yawan marubuta in suka zo kaga kana karatun hadisi, sai kaga ha kawai, sai kaga ayan haka. Misali, ana son ka koma cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 1445. Malaman musulunci da suka zo da wannan. Saboda haka ba waɗannan masu jan kunne ba wani ƙoƙari na sun kai ba, sata amsa na sun kai, sata amsa na sun kai. Kuma masu abu sun fara dawowa ga abinsu. Eh, in ka koma ka ga yadda Ibn Taymiyya yake calculation, sai ka sha mamaki. Duk waɗannan abubuwa abubuwa ne waɗanda dole hankalinmu ya dawo. To waɗanda Allah ambata, ya amci nisf, ya ambaci rubu, thumun, thuluthani, thuluth da kuma sudus. In aka ce nisf, abin da ya kamata koyo shi kanka ya fara hararowa shine rabi. Babu ruwanka da adadi, kawai kai rabi kake magana. Yanzu an ka ce masallaci na mutum biyu ne, mi za ka cewa? Sai ka dawo ka ce kafa kaza, kafa kaza. Abinda ɗaya aka so ka ce kawai rabi na wani na. Kar ka tsaya sai ka auna meters square, ka ɓata lokaci. Ce kawai rabi. Gado, babban hanyar da za ka yi ka ci riba te, duk abin da yi maka sauƙi ka ɗauke shi. Kar ka ɗauki abu mai wahala. A ce ka kasa uku, ka ce to a kasa shi 300, to wanga ya ɗauki 200, ya za ka tsaya ɓata lokacin ka wannan? In akwai abin da ya ƙasa, ka ce uku, wanga shi ɗauki kashi biyu, wanga kashi guda, shi kenan matsala ta ƙare. Amma in ka ce sai an kasa 300, shi wanga a bashi 200, shi to wa zai tsaya maka ɓata lokacin haka kasa guda 300? Kila kun fahimce ni. An ba da ɗan lemu, sai an ka ce da kai da wani kuraba, sai ka ce to bari in kwalɗe in ga ƙwarya nawa na ƙwarya wacce ta wata girma. Kaga kai baka da aikin yi kenan. Ɗauko yuƙa kawai ka tsage shi, a shirabi a shirabi, ba ruwanka. Kowa ka son lissafi ya je ya lissauna shi. Kun gane abin da kan yi? Haka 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 gado yake buƙata. An zo ga masallaci nan, to masallacin ga mutum biyu ka gado ne, kuma daidai da daidai. Ka ce daidai daidai ce, sai ka ce to ƙofar can guda biyu a azomin tibla ko tsawo tsakiya, a jashi a aza ga tagagga guda biyu.
Sai ka ja layi ka ce to wani nan, wani nan. Ka huta ko ba ka huta ba? An ce to mutum uku ka gado ne, mutum uku, to a lissafa a gani, ɗaya, biyu, uku, ga tagogi nan guda uku, da waccan taga, da wagga taga, da wagga taga, ko kuma da wanga hili, da wanga hili, da wanga hili. Haka suke ko ba haka suke ba? To amma na tsakiya ya hi mi? Ya hi yawa, tun da shi yana da wani da ya shiga ciki. Sai ka ce to adadin yawan nan a ɗebe shi daga can. Kila kun fahimce ni? A ɗebe filolin ga sai a dace. Kai ka ɗauki haka, shi ko shi ɗauki haka, shi ko da can shi ɗauka shi miƙe. Shi kenan, matsala ta ƙare. Akwai jidali ciki? Ga lemu, an ce mutum huɗu za ka ba shi. Ɗauko yuƙa ɗaya daidaita ka raba huɗu, ka ce kowa ya ɗauki guda. In ka ce sai ka kwalɗe ka ƙidaya ƙwararraki, sai ka buɗe ka ga wata ƙwarya ta wata yawa. Amma in ka yanke ka aza ka tahi, babu ruwanka, kuma babu ruwanka da kowane mutum zai ɗauka, kai ka yi adalci. Amma in ka ga ana zagaye-zagaye, to munahuci a ciki, munahuci a ciki. Kila an ɗan yi jinga da shi, hici amana wasu, shi ɗan ƙara wani, ko kuma wani ya zaɓi wuri mai kyau. Kila kun fahimci wannan. Haka in an ka ce to rubu'i, mu yi magana rubu'i. In an ce thumuni, takwas, duk yadda za ka yi ka raba shi takwas daidai, shi ake buƙata. Ok, mun yi rubu'i, lemu ka raba huɗu, sai thumuni, daga nan sai thuluthani, ko ba haka ba? Ka sashi uku kawai, kamar da ni bayani, ko kuma thuluth, ko kuma sudus, ka kasa shidda. To waɗannan su ne Allah ya ambata a cikin littafi mai girma. Sannan akwai usulul masail. Usulul masail ana nuhin in an ka ce usul, me aka nuhi da usul? Asalin abu. Cikin gado in an ka ce usul, me aka magana? Iyaye, abin da ya sama. In an ce furu, ɗiya waɗanda suka hita daga jikinka, abin da ya ƙasa. In an ka ce hawashi, ‘yan uwa dangi waɗanda kuke lokaci guda. Kun fahimci wannan ko? To yanzu asalin matsala, in an ka ce wane da wane suna gado, bari mu ɗauki misali. A ce ni na mutu, zan rinka kawo muku misali don kai kaka kashe kanka. Ni na mutu, amma babu abin da a gare ni sai ɗiya guda tak da uba. Ina da ɗiya guda, ina da uba. To abin da ake son ka gano nan, in irin wannan yanayi ya kama, mi ɗiya ka gado? Mi ɗiya ka gado? Idan baka gano abin da ɗiya ka gado ba tun farko, to ka samu matsala. Dole sai ka gano wannan me take gado. Ɗan tsaya. Eh? Ok, kamar na ji ya min magana. Ok, to za ku tsaya? To, saboda haka a taƙaice, tun da rabi take buƙata, to yanzu miya asalin matsala? Miya asalin matsala?
Biyu. Uba yana asibci kuma yana da farilla.
Eh.
Akwai uba ciki dama.
Eh. Uba da ɗiya. To yanzu bari mu fara. Yanzu kai a ganin ka nawa zan kasa dukiyar nan?
Shidda.
A'a, shi nake tambaya. Ai zan zo kan kowa. Kun san ma ba a fara ba, yanzu na za a shiga. A ganin ka nawa ya kamata in kasa? Ɗiya rabi ta kaso.
Yau. Za a kasa ta kashi huɗu.
To. Malam Bello, nawa ya kamata in kasa?
Shidda.
Yawwa. Kai nawa ka gani ya kamata in kasa? Kai wa?
Shidda.
Kai wa? Kai wa? Wato kun sa na tuno da wani abu. Muna secondary JS3.
Akwai wani malamin maths muguna, ba da bulala ka bugu ba, marhin langa shi ka buga mutum ga kai. To muna kusa ga wani, sai an ka tada shi ya yi mai tambaya. Da ya tambaye shi sai ya faɗi magana, amma ba ta hito ƙwarai da kowa jiya ba, amma shi ya jiya don yana kusa gare. Sai ta da wani, sai ce mai, kai wata sai amsa. Sai ce, malam wadda ce? Sai ce, what do you mean by wadda ya ce? Ya ce, mallam na faɗa ma wadda ya ce, don shi bai je abin da wace ya ce ba. Tun da ya gaba a buge shi ba, saboda haka mi kenan, akwai alamun gaskiya kenan, shi yasa shi ba ce wadda ya ce. To kaga to da wani ya ce shidda, kowa ya bi shidda. Eh, nawa za ka sa?
To ni dai ga nawa fahimta, malam.
Idan ma ai taka fahimta ne ka son ja.
Magana nan uba ya ita ɗaya a fara rabawa tukuna, tunda uba yana iya asibci kuma yanzu ba.
E, asalin dukiya yanzu ga ta an kawo maka naira miliyan 1 ne, nawa za ka kasa ta?
Sai abin da zan yi dai malam, ba zan kasa ta biyu. Ba
A kashin ɗaya ne kaso, kai biyu za ka kasa ta in kaina.
To zan raba ta biyu.
Biyu za ka raba ta. Nawa za ka kasa ta? Nawa za ka kasa ta? Eh, biyu. Nawa za ka kasa ta? Eh, nawa za ka kasa ta? Eh, malam, nawa za ka kasa ta? Eh, na so a samu wani mai malam, nawa za ka kasa ta? 18. Takwas. Yawa, mun samu biyu, mun samu shidda, mun samu takwas. Akwai wani mai saɓanin ra'ayi akan waɗanga? Yawa, wacce uku? Yawa, akwai wani? Hudu. To yanzu kai misa za ka kasa ta uku? Eh, eh, to don ɗaya fara ɗauka za ka kasa uku. Ka yi shiru. Gabata malam, ka ce za ka kasa takwas, misa za ka kasa takwas? Baka da dalili? Za ka kasa shidda. Me yasa za ka kasa shidda?
Saboda uba shi Saboda shi asibci.
Eh? To, ga wata hujja, shi bala ya yi ƙoƙari ya yi magana. Ya ce saboda uba asibci ya gaishe za ta kasa shidda. No, don me sa ka kasa huɗu?
Saboda uba yana son rubu'i.
Uba.
Za a ba shi rubu'i.
Uba aka ba rubu'i. Duk cikin kason mu akwai inda za a ba uba rubu'i? Ka ja magana ka. Ka ja magana ka. Me yasa za ka kasa biyu?
Nisa na sami son da ya ne ya ita da in raba.
Wannan shine dalili. Ko ba ku fahimce ni ba kenan. Na ce muku abu na farko da za ku fara dubawa, za ka dubi masu farilla. Ba mun san masu ɗauka farilla ɗaya ba, su za ka dibi. Su fa farilla gare su ba su ƙari ba su rage. Haka ne ko ba haka ba? Sai an ka ce mai farillan nan tana son rabi, to nawa za ka kasawa? Biyu za ka kasawa. Ita rabi take so. In ka ba ta rabi, duk abin da ya saurawa za ka ba mai asibci. Ka fahimce ni? Bari in gani in kun gane. Ga wani yana son 1 bisa 6, 1 bisa 6. Ga wani mai asibci tare da shi. Nawa za a kasa dukiyar nan? Eh? In an kasa ta shidda, mai son 1 bisa 6 mi za a bashi? Sauraha. Kun gane abin da ka nuhi kenan. Wannan is general formula, ba ta da canji. In dai ta hau wannan mataki matsayi haka take. In ga mai farilla ga wanda a asibiti tare da shi, to mai farillan nan shi za ka dibin abin da duk suka buƙata, wannan adadin za a kasa. Ga mai ɗaukar 1 bisa 8, ga mai asibci, nawa za a kasawa? A ba mai 1 bisa 8 nawa? Ɗaya. Mai asibci nawa za a bashi? Kashi bakwai.
Kun gane wannan? Alhamdulillah. To wannan shi ake ce ma usulul matsala. To usulul matsala muna da su, muna da biyu, muna da uku, muna da huɗu, muna da shidda, muna da takwas, muna da 12, muna da 24. Mahi yawan gado bai wuce nan. Da ka zo an ce da wane da wane da wane da wane, sai ka iske usulul matsala ɗaya daga cikin waɗanga ne, bai hita daga cikin nan. In ka ga ya hita daga cikin nan, to ƙa'ida ta canza, amma muddin ƙa'ida ba ta canza ba, shi na nan yadda yake. Kun fahimci wannan? Kun gane? Kun gane? To yanzu malam zai koya mana dubaru na calculation. Yanzu calculation na za a shiga. Kun fahimta ko? Za mu ɗauke su. Idan aka ce wannan yana buƙatar 1 bisa 2, ga wani yana buƙatar 1 bisa 2, nawa zan raba dukiyar nan? Wanga farilla gare shi 1 bisa 2 ka buƙata, wanga farilla gare shi 1 bisa 2 ka buƙata, nawa zan raba ta? Masu shidda da takwas sun jaye? Eh, nawa zan kasa shi? Su kenan. Ai abin da ni, duk abin da ni rubuta ga allo shi ɗaya nika nuhi. Kaka kami wanda ban rubuta ba. In an kasa biyu, nawa za a ba su? Rabi rabi, rabi rabi. Cikin gado akwai rabi? Cikin gado babu rabi. Sai dai a ba su me? Sai dai a ba su me? Ehe, shi ne asalin matsala biyu. In ko biyu ce, ba ka ce a ba mutum rabi, sai dai a ba wanga guda, a ba wanga guda. Wato language, gado yana da wasu language, yana da wasu terminologies, sai ka kiyaye da su. In baka kiyaye da su ba, kakka ɗauke shi kowane ilimi. Kasan kowane ilimi yana da wasu kalmomi da yake amfani da su. A wani wuri ba haka nan suke ba, amma a wannan ɓangaren haka inda ka ji ana mata su haka suke shi a daidai. Kun fahimce ni? In baka karanta su haka nan ba, to an samu matsala. Saboda haka yanzu in ni kasa biyu a wurin gado, ban cewa in ba da rabi, sai dai in ce in ba da mi? In ba wanga ɗaya. Domin mi? In ni ce in ba da rabi, to in rabin nashi kenan. To kenan me yasa ban bari ne ɗaya in ce a ba wanga guntu rabi, a ba wanga guntu rabi? Kun fahimci abin da ka nuhi? Saboda haka shi yasa ni ce akwai kalmomi sannu sannu sai kun rinka kiyayewa da su. Kalmomi da ka saba amfani da su cikin wasu wurare, nan wurin gado ba kowace kalma za ka amfani da ita ba ta dace da wurin. Kun fahimce ni? To bari in gani in kun gane. Wannan yana buƙatar 1 bisa 3, wannan yana buƙatar 2 bisa 3. Nawa zan kasa dukiyar nan? Me yasa?
Sai a in an kasa uku, sai a ba wani guda, wanga biyu.
Akwai wani mai ƙarin bayani? Kun yi ittifaki? To alhamdulillah, an fara ganewa kenan. Wannan yana buƙatar 1 bisa 4, wannan yana buƙatar 1 bisa 4. Nawa zan kasa ta?
Huɗu za a kasa.
Wani ya ce biyu. Ehe, eh, sai in ba wanga nawa? Wanga fa? Wannan yana buƙatar 1 bisa 4, wannan yana buƙatar 1 bisa 4. Asalin matsala nawa za ta zama? Me yasa?
Saboda an ce ɗaya so So biyu.
Eh. Asha, ka samu amsa amma baka gane ba. Eh, saboda mi?
Saboda
Za a dan canza wuta. Saboda mi?
Masu buƙatar rukuni guda biyu ne. Sai a ba kowane su ɗaya ɗaya. Sauran abin da ya rage mai asibiti ya zo ya kwashe.
Ba wannan bayanin suka yi min ba.
Asalin matsala nawa za ta zama? Inda babu wannan, shi yasa ni kawo muku biyu kuma na ƙara muku guda yanzu, har yanzu ba canza ta yi ba. Ai wannan 1/4 ne yake buƙata, wannan 1/4 ne yake buƙata. Nawa za a ba wannan? Ɗaya. Nawa za a ba wannan? Ɗaya. Nawa sun ka rage? Biyu. Sai su ta ga mai asibci. Kun fahimce ni? Kun gane? To bari in sake gani in kun gane. Duk farilla ne. Duk abin da kaga an rubuta na haka na farilla ne. Wannan yana buƙatar 1/8. Wannan yana buƙatar 1/8. Nawa asalin matsala? Ta. Wannan yana buƙatar 1/6. Wannan yana buƙatar 1/3. Nawa asalin matsala? Me yasa?
Uku na iya shiga ciki.
Saboda uku na shiga cikin shidda. In ka ce uku, an samu matsala, duka damejin abubuwa. Don kenan mai 1/6 bai da. Amma in ka ce shidda a asalin matsala, mai buƙatar 1/6 sai ka bashi guda. Sannan uku ɗinka tana shiga cikin shidda, mai buƙatar 1/3 nawa za ka bashi? Biyu. Saura sai su ta gawa mai asibci. Kun fahimce ni? Bari mu sake kawo wani misali. Wani yana buƙatar 1/8, wani yana buƙatar 1/4. Nawa asalin matsala? Wani yana buƙatar 1/6, wani yana buƙatar 1/3, wani yana buƙatar ɗaya bisa biyu bisa uku. Nawa asalin matsala? Me yasa? Saboda uku, a'a, babu ruwanku da ga biyu ta sama. Ta ƙasa ɗin nan dai za ku amfani da su. Sai ka ce da wannan uku da wannan uku duk gudana, ko ba haka ba? Sannan duk suna shiga cikin shidda. Shidda babban namba ce, suna shiga ba tare da takare ba. Kun fahimce da matsala take? Yanzu wannan shine mataki na ɗaya. Mataki na biyu, wannan yana buƙatar 1/3, wannan yana buƙatar 1/4. Nawa asalin matsala zai zama? Bari mu hada da mai huɗu. Me yasa ka ce huɗu?
Malam, saboda uku na shiga cikin huɗu.
In ta shiga, to kenan ta shiga. In uku ta shiga cikin shidda, tana raga wani abu? In ta shiga cikin shidda. In biyu ta shiga cikin huɗu, tana raga wani abu? In biyu ta shiga cikin shidda, tana raga wani abu? Kuna bai da ni? Biyu in ta shiga cikin huɗu, tana raga wani abu? In biyu ta shiga cikin shidda, tana raga wani abu? In biyu ta shiga cikin takwas, tana raga wani abu? To waɗannan shi ake ce mashiga. Ta shiga ba ta raga ba, ta raba daidai. Uku in ta shiga cikin shidda, tana raga wani abu? Ta shiga ta raba kenan. Amma in uku ta shiga cikin huɗu, ba ta shiga sai ta raga. In ta raga to bai yi ba. Saboda haka in muka samu irin wannan, muna kiran shi tabayun. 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 Kun gane ko? Wato hannun riga. Hannun riga. Lambobin da ba su haɗuwa da 'yan uwansu. In ka cire ɗaya, lambar da duka bi ma 'yan uwarta in ta haɗu, tabayun aka ce mata. In ta gaba ta haɗu da ta gaba, tabayun aka ce mata. In wata ta haɗu da wata, tabayun aka ce mata. In wata haɗu da, ma'ana lambobin da in ƙarama ta shiga cikin babba sai ta raga wani abu, shi aka ce mata tabayun. To duk lokacin da aka samu tabayun, to abin da aka so waɗannan lambobi kai times ɗinsu, ka buga su. Kun fahimci abin da ka nuhi? Yanzu uku ko cikin lissafi daga uku sai nawa? Sai huɗu. Sannan in uku ta shiga cikin huɗu sai ta raga guda. To abin da aka yi, in kana son ka samu asalin matsala, ba za ka ce uku ko huɗu ba, sai ka ce uku so huɗu nawa? 12. Huɗu na shiga cikin 12 ta raba, uku na shiga cikin 12 ta raba. Sai ka ce asalin matsala 12, mai buƙatar 1/3 nawa za a bashi? Kashi huɗu. Mai buƙatar 1/4 nawa za a bashi? Kashi uku. Saura a ba mai asibci.
Yawwa, yanzu wannan uku, kun fahimci wannan uku? Kun fahimci wannan huɗu? Kamar lissafin da na ɗauko da kai boko, kamar ka ce ka ɗauki LCM misali. Ka san LCM? Ko da ke wasu ba su yi irin bokon nan ba mai wahala. Lambobi masu bibiyar juna, uku huɗu, ko huɗu biyar, ko biyar shidda, ko shidda bakwai, ko bakwai takwas, ko takwas tara, duk waɗannan ana ce musu tabayun. Yanzu in ka ɗauki biyu, in ka ɗauki biyu da uku, tabayun ne, don in biyu ta shiga nan sai ta raga guda. Haka in ka ce uku da huɗu, tabayun ne. Haka in ka ce huɗu da biyar, tabayun ne. Haka in ka ce biyar da shidda, tabayun ne. Haka in ka ce shidda da bakwai, tabayun ne. Haka ne ko ba haka ba? To in ka samu irin waɗannan sun haɗu, wannan yana buƙatar nisf, wannan yana buƙatar thuluth. Kun fahimci abin da ka nuyi? To kamar ka ce biyu so uku, nawa zai baka? Shidda. To in ka samu irin wannan, sai ka ce asalin matsalar su shidda. Kun fahimce ni? Can ɗazu mun samu ɗai mai buƙatar waɗannan, ko ba haka ba? Da sulusi da rubu'i. Sai ka ce to uku so nawa? So huɗu. Nawa zai baka? 12. Kaga uku na shiga cikin 12 ba matsala. Haka huɗu na shiga cikin 12 ba matsala. In uku ta shiga cikin 12, so nawa? So huɗu. In huɗu ta shiga cikin 12, so nawa? So uku. Kun fahimci abin da ka nuhi? Wannan shi aka ce mata bayun. Na ɗazu misali, mai buƙatar rubu'i da kuma sumuni. Yanzu nan nawa a asalin matsala? Takwas. Saboda mi? Huɗu na shiga cikin takwas ba matsala. To amma duk inda za ka samu wani wata lamba ta shiga cikin wata, to babban lamba ita a asalin matsala. Kamar biyu da huɗu, nawa asalin matsala? Uku da shidda, nawa asalin matsala? Biyu da takwas, nawa asalin matsala? Huɗu da takwas, nawa asalin matsala? Da biyu da huɗu da takwas, nawa asalin matsala? Wannan shi aka ce ma tadakhul. Tadakhul. Tadakhulun, tadakhul. Saboda in ka duba, huɗu na shiga cikin takwas, haka ne ko ba haka ba? Duk waɗanga ana ce musu tadahul. In ka ɗauki wanga da wanga, tadahul ne. In ka ɗauki wanga da tadahul ne. In ka ɗauki da wanga da wanga da wanga, duk tadahul ne. Kun fahimci abin da ka nuyi? Wannan tadahul kenan. Shi kuma wanga tabayun, shine ka samu wannan da wannan. Kun fahimce ni? Sai tamathul. Tamathul shi kuma masu buƙatar wannan da wannan. Duk in ka duba ƙasa gudana ko ba gudana ba? Kun gane? Tadakhul, tabayun, tamathul. Sai kuma mi? Wannan shine na ɗaya, tadakhul, wata ta shiga cikin wata. Sai na biyu, na uku, sai na huɗu, tawafuk. Shi kuma tawafuk, ɗayan namba in ta shiga cikin wata ba ta raba ta sai ta raga. Sannan guda ba ta shiga cikin guda, amma sun yi ittifaki akan rabi. Kamar me? Kamar shidda da huɗu. Kamar shidda da huɗu. In kan duba yanzu, huɗu In ta shiga cikin shidda, saura biyu. Sannan kana ma magana sa shidda cikin huɗu, bai yiwa. Wannan shi aka ce ma tawafuk. To ya za a yi a walwale wannan? Ya za a yi a gano asalin matsala? Ku dibi lissafin da sun kai mai ban mamaki. Sai suka ce abin da za ka yi, sai an karo, sai an kamo da makan nan ha, kila ko sun to da ina maka ɗin nan. Akwai lambar da tana shiga cikin kowane su? Ku yi tunani.
Nawa ta mana? Shidda. Biyu mana.
Eh? Biyu tana shiga? Biyu na shiga nan, kuma ta shiga nan. Amma kuma huɗu ba ta shiga ciki. Eh? To sai sun ka ce to ka kawo biyu ɗin nan ƙasa. Sai ka ce to yanzu biyu in ta shiga cikin shida, so nawa ta ka shiga? So nawa? So uku. Sai sun ka ce kakkasa nan, ka rubuta ta nan. Ɓangaren da ba shi ka nema ba. Biyu tana shiga cikin huɗu so nawa? Sai sun ka ce ka rubuta biyu nan. Sai ka haɗa waɗanga da waɗanga, in ba su baka amsa guda ba, to an samu matsala. In sun baka amsa guda, kun ba matsala. A'a, ba a bani su ba. Kun gane ko? Saboda haka sai ka ce, a biyu ne nan. Sai ka ce biyu so shidda, 12. Uku so huɗu, eh? 12. Kenan duk inda ka samu tawafuk, ka samu shidda, ka samu huɗu, to sai ka ce asali 12. Hanya mahi kusa, sai ka raba guda biyu, kai times ɗinta da cikakken guda. Ko ka raba shidda gida biyu, nawa kenan? Sai ka ce uku so huɗu nawa? Ko ka raba huɗu ɗin ga biyu, nawa? Biyu so shidda. Shi asalin matsala. Kun gane? An gane? An gane? Wai saura minti 25 lokaci shi. Mu ci gaba? Kun gane wannan? To. Eh? Duk wannan abun da ni duk shina na rubuce ciki. Shina ciki, komi na ciki, da misalai da komi. Za mu shiga cikin rabo yanzu. Ashabun nisf. Ashabun nisf. Masu gadon rabin dukiya. Ashabun nisf khamsa. Masu gadon rabin dukiya mutum biyar ne. Cike, kada ku manta, masu gadon mu guda nawa na duka duka? 25. To biyar daga cikinsu suka gadon rabin dukiya. Bayan su babu mai gadon rabin dukiya. Shi yasa gado yake da sauƙi, limitation gare shi. Ce masa ai kaza da ka riƙe wannan ka'ida shikenan. Mutum biyar su ɗaya ka gado rabin dukiya. In bayan su da ka ji an lissaho na wanda bai cikin mutum biyar ɗin nan, to kamar ce da Allah bai gado rabin dukiya. Da an ce rabi an ka bashi, ka ce to ai ɓanna, bai cikin masu gado rabin dukiya. Na farko zauj, na biyu bint, ta uku bintul ibn, ta huɗu ukhtul shaqiqa, ta biyar ukhtul li'ab. Maza huɗu, mata huɗu, namiji guda. Waɗanga duk cikin gado da ka sani su ɗaya ka gado rabin dukiya. Bayan su babu wani mai gado rabin dukiya. Sannan kowa yana da nashi sharaɗi. Zauj Za mu fara da shi miji. Yana gadon dukiya da sharaɗi guda, adamul far'ul warith. Idan mace ta mutu ta bar mijinta, zai gadi dukkan abin da ta mallaka, a raba shi biyu a bashi rabi, da sharaɗi guda. Sharaɗin nan guda ya zamo ba ta da haihuwa bisa ƙasa, ba ta da walad. In an ce walad, ba namiji aka nuhi ba, haihuwa. Mala ya bayani jiya, fa in lam yakul lahu walad wal ummihi, kaga ba a ce namiji ɗaya ba, haihuwa, mace ko namiji, ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu, ko da ɗan zina ne. Ƙwarai, ka ji tsoro. Idan mace tana da miji, amma sai da ta yi gantali ta samu wani ɗa kwan iska, ta baro shi can garinsu ko shiyarsu ko inda wata ko ma wani wuri ko gidan marayi, ta sani nata ne, sai ta tuba ta zo ta yi aure, ta zama saliha, mutum ne kirki, tana kyauta mijinta, kawai sai ta mutu. Da ta mutu tana da kuɗi, sai aka ce to yanzu ga dukiyarta. To abu na farko, kai a matsayinka na malamin gado, bayan ka yi binciken da bashi wanda mun kayo jiya da wasiya da komi, sai ka ce tana da 'ya'ya, sai a ce ito ta taɓa samun ɗa amma shege na. Sai ka ce to kai mijinta baka da rabin dukiya saboda shegen ga shege ya hana ma rabin dukiya. Aiko ya zama shege gare ko? Ya zama shege gare shi. Haka kuma idan tana da ɗa da wani mijin na daban kamin kai, wannan ɗan zai hana maka ɗaukar rabin dukiya. Haka kuma in tana da ɗa da kai, wannan ɗan zai hana maka ɗaukar rabin dukiya. Amma in babu wannan, in biliyoyi tiriliyoyi ta bari, za a raba biyu a baka rabi. Kun gane wannan? Kenan miji yana ɗaukar rabin dukiyar mata ta da sharaɗin ba ta da ɗa da shi ko da wani, ko da shege ne. Sai dai in yana cikin waɗanda ka hana ai gado, abubuwan da ka hana ai gado, kamar wannan ɗan nata shi ya kashe ta, kun ga wujuduhu ka adamuhu, na ɗai kenan. Ko kuma ya zamo bawa ne, shi da rashin shi duk ɗai. Ko kuma ya zamo mi kafiri, shi da rashin shi duk ɗai. Waɗanga guda uku. Amma in ba su ba kuma tana ɗa, to miji bai ɗauka rabin dukiya. Kun gane wannan? Kun gane? Kun gane? To bari mu yi misali. Bari mu ce zauj abun. Anan waye mutu? Wa mutu? Zauja. Ko waɗi da ƙarhi. Ehe, zauja ta mutu kenan. Saboda haka kenan sai ka taho, kamin ka fara komi, kamin ka fara sanin asalin matsala, ka yi rabo, abinda za ka fara yi shine mi? Ka fara sanin kowane su mi zai gado. Kun fahimta? To yanzu nan matar da ta mutu akwai ibin? Akwai furun? Babu. Kenan zauji mi zai ɗauka? Nisf. Sai ka zo ka rubuta nisf baya gare shi. To uba mi zai yi? Mi zai ɗauka? Asibci zai yi. Asibci, malam ya amfani da kalma abun ga harafi guda biyu. Yana isa ba'un, yana isa ainun. In ya sa ba'un, yana nuhin yana ɗauka baƙi, ma baƙi min almal. Ko kuma in ya sa ainun, yana nuhin ta'asibun. Saboda haka duk guda ne. Saboda haka yanzu tunda wanda yana buƙatar rabi, haka ne ko ba haka ba?
Sai ka dawo ka ce, to miya asalin matsalar mu? Biyu. Mi za a ba zauci? Mi za a ba uba? Saura. Ku kiyaye. To, saboda haka sai a bashi abin da ya rage, ko gudana ko rabin gudana ko munana ko ba menene, shi abin da ya rage za a bashi. In kai haka to ka yi daidai, ka raba biyu, ka ba miji rabin dukiyar matashi. Yana yiwa ba kuɗi ne ba, gona ce. Yana yiwa wannan ɗakin ne, yana yiwa kamfani ne, yana yiwa mota ce, yana yiwa wani abu ne na daban, ko ma dai menene, to rabi za ka bashi. Shi kuma uban ubanta kenan sai ya ɗauki saura. Kun fahimci wannan? Bari in kara kawo wani misali.
In ka ƙari na biyan masallacin, babban masallacin ganin More na Juma'a. Gashi ne ya taho sai.
Misali na biyu, a kamin ta misali na biyu, muna ma a kar makallahu barka da zuwa, babban limamin masallacin More, waccan More tsohuwa, domin More sabuwa muke go. Mune mai barka da zuwa, kuma gaskiya mun ji daɗi ƙwarai da gaske da halarta. Ubangiji Allah maɗaukin sarki ya sanya mara mu albarka gaba ɗai, ya sa hadafin mu taimakon addinin Musulunci. Akar makallahu, ahlan wa sahlan. To sai mu ɗauki misali na biyu, mu ce zauj ammul li'abin. Wani na wanga ammul li'ab wani na? Duk abin da mun kai da ku, ko na ta yi gaba sai na dawo baya, kuma sai na tambaye ku shi yasa baffa wanda suke uba guda, uba guda da wadda ta mutu, wannan babbanta ne. Na ambaci wadda ta mutu don inda miji ya mutu da ba gana an rubuta shi, ita ta mutu kenan. Saboda haka akwai wasu, ya za a yi ka gano wanda ya mutu? To hanyar abin da aka rubuta za ka ganuwa. Da kaga an rubuta zauj, wan mutu kenan. In kaga an rubuta zauja, wan mutu. In kaga an rubuta ibn, wan mutu, abun ko ummun. Haka ne ko ba haka ba? In kaga an rubuta akhu shaqiq, wan mutu, akhu shaqiq. In kaga an rubuta akhu li'ab, wan mutu, akhu li'ab. Ku kiyaye da wannan. To yanzu nan da ta mutu ta bar mijinta, ta bar kuma kane kowan babanta wanda suke uba guda da babanta. Yanzu mijin miza a bashi? Nisf. Miza ba amul ab? Baki. Sai mu ce asalin matsala nawa? Biyu. Miza ba zauj? Miza ba am? Abin da ya rage. Kaga in ka ce ɗaya a tara ɗaya, biyu kenan.
Dan uwa ya yi miji.
A'a, nan dai su ɗaya ta bari, su ɗaya dai annan.
Shi miji bai asibci tunda
Baka fahimci karatun mu can ba kenan.
Ca ne ina ganin nan da aka kawo. Dan uwa ya yi miji.
Ina dan uwa shi kenan?
Yana da ƙasa da.
Ina wanga? Babu dan uwa nan. Ammul li'abi, eh, kane kowan ubanta wanda suke uba guda, ba akhun ba. Amma yanzu zan in ne kawo wani misali zai ƙara hito maka hili. Zawj, akhu shaqiq. Zawj, akhu shaqiq. Wan mutu? Zauja. To an danganta shi don gawa?
Shaƙiƙi.
Dan uwanta shaƙiƙi. Ita kenan yar uwa ta ce shaƙiƙiya. Saboda haka da ta mutu sai ta barwa dan uwanta shaƙiƙi, ita kuma yar uwa ce shaƙiƙiya. Kun fahimta? Zauji mi zai ɗauka? Nisf. Aku shaƙi mi zai ɗauka? Nisf.
Yana cikin masu ɗaukar farilla? Yana cikin masu asibci koyo shi. Waɗannan abubuwan in kun kamance su akwai matsala. Saboda haka sai mu bashi abin da ya rage. Haka ne ko ba haka ba? Me asalin matsalar mu? Biyu. Me za mu ba zauji? Me za mu ba wannan? Abin da ya rage. Kun fahimci wannan? Zauj ibn zina. Zauj ibn zina. Mi zauj zai ɗauka? Nisf. Tana da ɗan da ta samu wurin zina. 1/4. Ku kiyaye. Mi zai ɗauka shi? Bai ɗauka komi? Ma buke min almal. Don ai ba laihin shi ne ba. Eh? Saboda haka nawa asalin matsalar mu? Nawa asalin matsalar mu? Hudu. Nawa zauj? Ibn zina fa? To kaga nan inda ka ce ɗaya ɗaya aka ba su, shi ma ɗaya za a bashi. To kaga yanzu nan an bashi ɗaya, to nan wani ya to nawa ya samu? Ashe asibcin kenan mataki mataki ne, ya danganta daga inda ka hito. Kun gane ko ba gane ba? Ga wani zauj ibn zauj jami mi zauj zai ɗauka? Saboda mi? Saboda far'ul warith. Saboda haka zauj yana da rubu'i. Ibn mi zai ɗauka? Ma bakiya. Asalin matsalar mu nawa? Hudu. Mi za mu ba zauj? Mi za mu ba wannan? Me yasa ɗa wanda ba ni zina mai samu uku, ɗan zina ya samu uku? Saboda duk ita ta haihe su, kuma dukiyar ta ta. Kun gane? Zauj ibn qatil. Shi ɗin dai. Eh? Me zauj zai samu?
Rubu'i zai samu.
Kaka kara kaka.
Rubu'i.
Eh? Yanzu Malam Jabir ko? Eh?
Eh, Jabir.
Kai nika so, mi zauj zai ɗauka nan kuma da dalili.
Akan kala.
Eh.
Shi wanga da ɗan da ya kashe gaba ɗaya bai da gado.
Saboda mi?
Saboda duk wanda ya kashe wanda ya gado bai da gado.
To na yadda. To mi za a ba zauji?
Zai zama
ya kwashe gaba ɗaya. Eh? Mi zai samu? Mi za a bashi? Dan mi za a bashi ne? Akwai far'ul warith. Me yasa? Saboda wujudihi ka adamihi. Saboda haka kenan asalin matsala kenan nawa? Eh? Biyu. Mi za a ba zauji? Wannan fa? Ɗaya? Bai da komi. Saboda haka abin da ya saura sai a kai shi ga wanda zai asibci, amma ba wannan ba. Ku gane wannan ko ku gane ba? Wani misali, na'am.
Asalin matsalar ga ba duce ba, kaman
Waga.
Miji da ɗa amma wanda ya kashe. Asalin ta huɗu ne.
Saboda mi?
Saboda shi miji ya tashi daga matsayi ne na farko na samun rabi. Saboda samun ɗan ga duk da ya ta'addanci na kashi. Zai hana ma mijin samun rabi, amma kuma ba zai samu komi ba.
To, me yasa zai hana miji samun rabi?
Don gashi an same shi ɗa ne.
To baka karanta ka'ida ba kenan. Da ka saurari baya, akwai sifofi guda uku. Idan mutum ya same su, ba su hana mai gado gado, ko bauta, ko kisan kai, ko saɓanin addini. Wannan wasafin in an same shi, to samuwan wannan da rashi ne duk gudana, shari'a ta soke shi. Ka fahimta? Amma yana da bambanci na matsalar irin uwa. Da irin uwa ce ban so mu shiga babin da ba mu shiga ba, kan mu faɗa wani wuri mai zurfi. Amma yanzu waɗannan sifofi guda uku in sun ka bayyana ga mutum, to da samuwa ta da rashi ne duk ɗai. Waɗannan sifofi, ka fahimta? Waɗannan sifofi guda uku waɗanda an ka ce mamma wani ilirith suna hana gado, kuma suna nan da ba su nan duk gudana, ba su hana mai gado ya gadi abin da a farilla ta asali. In kun ka zo, in kun ka karanta ciki, za ku ga malam ya yi bayani kuma ya kawo dalilai wanda a kan shi an ka ta yi. Kila an fahimce ni. Lokaci ya yi?
A tsaya nan ɗan ƙila masu ɗan tambayoyi ko minti 6 ne.
To, kila dai waɗannan misalan da ni kawo kila sun ɗan eh? To, tambaya ta ta ƙarshe, sai a ba da damar tambayoyi ko? Ga zauji, ga zauja. Mi zauji zai gado?
Zauji da
Eh. Nisf ko? To zauja mi za ta gado? Rubu'i. Duk ba ku gane ba, duk abin da muka ba ku gane ba. To yanzu miji na nan raye, mata na nan raye, to mi za a gado? Ina rukunne wa mutu? Ku zan tambaya. Wa mutu? Eh.
Akwai wanda ya mutu nasu, ba dai su sun ka mutu.
To wane yana ya mutu cikinsu?
Babu, ba cikin waɗanda.
Shi yasa na ce muku, ta abin da an ka rubuta za ka iya gane wanda ya mutu. To ɗa ka cewa in ɗa ya mutuwa zai bari?
Uba.
Shi na barin mata? Kawo wani tambaya.
Bawan da an ka yanta.
Bawan da an ka yanta ya mutu. To in bawan da an ka yanta ya mutu, wa za a bari? Wanda ya yanta shi, amma ba mata ko miji ba. A kawo ta. Ko ce tambaya ta a kawo ta, in dai game da wannan ne. Eh, miji na raye, mata na raye, wa mutu?
Dan uwa.
Dan uwa ya mutu. In dan uwa ya mutu, wa zai bari? Dan uwan shi ko ƴan uwan shi? Kace dan uwansu ya mutu? Dan su. In an ka ce ibin ya mutu, wa ya bari?
Abubuwa da mata.
Ka taɓa ganin ɗa shi na da mata? Ɗana, amma mata an mata te? Kishewa. Eh? Babu gado. To saboda haka yanzu duk mai tambaya sai shi tambaya. Mai tambaya sai ya tambaya game da wannan lokaci ya abunga. Eh.
Ƙarin bayani game da wannan
Wane?
Masal.
Eh. Mumathala. Abinda aka ce mu mumathala shine masu gado su haɗu akan manufa guda, abu guda, kaso guda. Misali, waɗan wagga tana buƙatar ko wanga yana buƙatar 1 bisa 3, wanga yana buƙatar 2 bisa 3. Kaga duk dai asalin matsala guda ne, uku. Ko ba haka ba? To kaga shi a tamathul. Ko wanga yana buƙatar nisf, wannan yana buƙatar nisf. To kaga wannan yana buƙatar nisf, wannan yana buƙatar nisf, duk dai asalin matsala guda zai zama biyu ce. To shi aka nufi da mumasala. Na'am.
To lokaci ya yi ko? Saboda haka za mu ta yi break kamar aka ce, don na san yanzu kai ya ɗan har dan zahi zahi haka, shi ɗan huce, sai mu dawo insha Allah.